A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku labarin yadda take kasancewa. To Amurka fa tana shinshino wani abu a Nijar. Inda yanzu yanzu muka samu wannan labarin, muka ga ya kamata mu kawo muku kusan wace irin abu ake yi yanzu a Nijar ɗin. Mun shiga Nijar ɗin inda muke tarar da wani abu da ya faru. Lalle Amurka ta baiwa wato jamhuriyar Nijar tallafin wato kayan soja wanda aka kitsa darajar su irin ta haura dala miliyan wato 2 da wani abu. Lalle kwatankwacin misalin sefa miliyan 1,700 da wani abu kenan, kimanin wato kwantena tara ne aka taho da su ƙunshe da kayayyakin da suka haɗa da kayayyakin soja da kayayyakin kariya da kuma magunguna haɗe da kayan ceto na wato muƙaddashin jakadan Amurka ya damƙa wa hannu da hannu ga shugabannin tsaro na cibiyar ajiye kayayyakin soja da ke birnin Niamey a yayin wani bikin da aka gudanar. Lalle wannan abu kaya gashi nan da kuke gani an damƙa su, inda gashi nan suna ta tafi sai suna jin daɗi da dai sauransu. To ba a nan gizo yake saƙa ba. Duk abin da ka san America ta baka, to akwai kai ma abin da za ka bayar. Ya kamata a cewar masu sharhi kenan, irin waɗannan kaya bai kamata a karɓe su ba, a dinga haƙuri da irin abubuwan da ake da shi, tunda dai an fi ƙarfin wannan kaya. Gashi kuma ana ta yin abubuwa na alheri ɗin a cikin Nijar, ana ta samun ci gaba ci gaba. To kada a zo ci gaban kuma ya zo ya ruguje, saboda duk abin da America ta kaga ta zo ta kawo maka wani abu, to akwai wani abu, dole akwai wani abu. Ba ta kawo ma abu haka kurum ba sai da wata manufa. So ya kamata gwamnatoci su yi taka tsantsan irin waɗannan kyauta da irin waɗannan ƙasashe suke yi wa wato ƙasashenmu. Ya kamata a dinga dubawa kafin a dinga karɓa, ba wai kawai a dinga karɓa ba. A cewar wasu kuma ai ba yawa ba ne don an karɓa, duniya ma tana karɓa, ballantana ma Nijar. To kuma dai menene dai, Allah ya kyauta kuma Allah ya gyara mana kuma Allah ya tsare mu kuma Allah Nijar ya ɗaukaka mana ita. Duk waɗanda suke so su cutar da mu, Allah ka dunƙufar da su, Allah kar ka ba su sa'a a gare mu. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.